Wannan kowa ya yi wannan. Kada ka yarda kahin ka mutu, musamman a ƙasashen nan namu ko, duk wanda ya zo kahin ka mutu, ka yi wasiya ka ce duk wanda ya bid'a bayan ka akan gawarka ko kan mutuwarka, Allah ya isa. Ko ka kwanta ka mutun kana so. An fahimci wannan? Kaga sadakar kwana 3 ɗin nan, sadakar kwana 40, saukar Qur'ani da ake in mutu ya mutu zuwa tara malamai a yi saukar Qur'ani, zaman makoki, a ɗaura bashi, duk wannan bidiyoyi ne musulunci bai san su ba. Da aka kai wasiya ka ce da an binne ni kowa ya sani inda yake. To bari yi fassara wani aikin da na jima ina yi, wala Allah waɗansu sun sani, waɗansu ba su sani ba. Galibin kuka lura ni aka ce makabarta daga can nake taya. Wannan gidan da ake dawowa a tsaya a yi fatiha ban gan shi a Qur'ani ko hadisi. Da haka daga makabarta ba za ka gani. In kun dawo ina yake addu'a, wannan addu'a inda ake yin ta can ne. An fahimta? Abin da yana daga cikin ababen, amma yanzu alhamdulillah akwai canji sosai. Sai a zo an binne mutum kawai sai ga an wace kamar an binne kare. Musulmi ku binne shi ku wace. Wai sai a ce a dawo gida ya addu'a. To in mala'iku kayan ku zo gida ya gama shan kurki. Tun da kun tahi annabi ce za a tayar da shi. To kayan ku dawo ba ma ki ya wada jaraba. Hadisi ne sun suna bi Dawud, annabi yake cewa bayan an binne mutum ya ce ku tsaya ku roƙan ma dan uwanku Allah, saboda yanzu yanzu za a tambaye shi. Da haka addu'a da ake ta in an dawo ba ta da asuli, babu ta tsari addini. Sannan wurin addu'ar ma a can ba malam ne ke yin addu'a mutane na cewa amin ba, kowa da kai shi yake addu'a. Kai addu'a malam yayi wane yayi wane kowa yayi, ba san wani Allah zai karɓa ba. An fahimta? To daga nan kowa sai ya wace. Kuma wajen addu'ar babu zancen salati 10 ga annabi, falaki da nasi. Ka zo kan gawa ka ce wai a karanta alhakumut takathur. Ka san me ma'ana alhakumut takathur? Gaba kana cin mai gawar mamacin tara duniya ya sha ma kai. Ta zurtumul maqabir, sai da ka zo nan makabarta, ha ka zo ka ce kalla sun fata, za ka gane kuranta. Wannan shine ma'anar ka karanta mai alhaku. Kuma wallahi suna yi a makabarta. To wannan yana daga cikin umarnin karantar da mutane ne sunna. Za ku zo ku ji a inda malam zai kama maganar ɗaya daga cikin sahabbai, wasiya ya bari, ya ce in ya mutu kar wanda ya buga mai bashi bayan mutuwar shi. Irin da mutum ya mutu na ɗauko bashi a kafa, sahabbai ba su yi da wannan. Kun san zaman makoki a ce kowa ya bar aikin shi an zo gida an taru wuri guda, wallahi musulunci bai san shi. Ta'aziyya ko ina ana karɓanta. In ka ga mutum a masallaci za ka yi mai ta'aziyya, a kan hanya za ka yi mai ta'aziyya, a gida ka isko shi za ka yi mai ta'aziyya. Amma a ce mutane kowa ya bar aiki an dawo an shirge wuri guda, kuma sai ka isko minahici, wai ana zaman makokin, ana zancen siyasa, farti kaza ya kaza, shugaban kasa ya kaza, ai baka ji minista ya kaza ba. Wata ta biyu a ce wannan wace ce, wannan ɗiwa ce, kai wannan yarinya mugunya ce, ƴaƴa kaza ta aiwa, duk wai ana zaman makokin. Har kaga wani ya dan koma gehe, ya dan kauce, ya yi dan taba, duk cikin zaman makokin. Wannan shirme ne mutane su, wallahi shirme ne. Ai ta tsegumi, ai ta hirar banza. Kuma wani lokaci dukiyar da mamacin ya mutu ya bari ita za a koma ci. Maimakon mutum ya mutu, lokacin da Ja'far ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa sahabbai, ku yi abinci ku kai gidan shi, saboda iyalin shi sun samu damuwa, ba su lokacin tsaya da ruwa. Amma mu kuma zuwa muke mu shirge cikin gida a yi ta abinci ana kan mutane. Wanda bai da duk aiki to ya samu maciyar abinci. Wani yake ga mai ce wani mahaukaci aka yi mutuwa, da ya zo ya zauna ya sha abinci, ya sha abinci, ya ce kashi mutuwa, ya ce Allah ya gwada maka kanan shi, saboda ya ga ya sha abinci da kyau. Wallahi alazim jama'a musulmi, waɗannan abubuwan wallahi sai mun canza su. Addini baya yi da son zuciya. Tunda kai musulmi ne, kana da Qur'ani, kana da hadisi, duk abin da ya kama ka aiki da sunna. Wannan ita ce tsira ga dukkan wani musulmi. To sannan kaga ɗaya ko shinkafar da ya mutu ya bari a dawa, wani lokaci a kama cikin awakin shi a yanka, wannan kunci dukiyar marayu kenan. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce duk masu cin dukiyar marayu kan zalunci to wutar jahannama suke ci mace kansu. Kuma Allah ya ce dukkan su da sannu sai mun yi wasu jahannama. To kun zo kun tare duk kun canye abincin mutane, kun bar su da nan. A nan garin nan wani yake ce mai wallahi bai taɓa sanin ana wahala in an mutu ba, ya ce sai da aka yi mutuwa baban shi.
Yace dan da akwai baban shi nan, duk abin da ya faru a gidan komi shi ke. Yace ana nan ran nan tsoho ya yi balaguro sai aka yi mutuwa. Yace wallahi bashi. Yace da tsohon ana nan da aka yi rasuwa bayan baban shi ya yi balaguro, yace da tsohon ya yi balaguro, yace wallahi sai ya shiga bashi. A kama sa a bankare, yana ji yana gani. Sai da ya koma yana cin bashi. Yanzu an mutu, an wace, an bar shi hilin mutuwa. Shi yanzu gashi da ciwon mutuwa kuma ga bar shi kan wuyan shi. Wani irin addini ne wannan? Wace irin rayuwa muke? Da aka kai wasiya ka ce in ka mutu kar wanda ya ma bi kai komai ma kai, har wanda zai ma sallah, har wanda zai sa ka kabari, har waɗanda za su tsayi kan gawarka, duk in ta sawwaka gaba ɗaya kai wasiya, kai wasiya gaba da ce in na mutu wani zai mini wanka, kuma wani zai mini sallah, sannan ban yadda ba da a yi wata bid'a kan mutuwa ta. Duk wanda ya yi haka za mu haɗu da shi gobe kiyama bi da Allah. To da an zo shi wanda aka bar ma wannan wasiyar da an taru sai ya ce to jama'a ina da sanarwa, wani ya ce in ya mutu kar a mai bid'a, kuma ya ce ga wanda zai mai sallah, ya ce ga wanda zai mai wanka, in ba haka ba gobe kiyama ko shari'a tsakanin shi, to duk za ka sun wace. Saboda ka san mutane suna tsoron maganar wanda ya mutu, sai a ce wallahi ya mutu ya ce kaza.
Malam, akwai shubuha da suke kawowa.
Eh.
Sai su ce ai saboda baƙi da za su zo daga wasu wurare.
Wai sai a ce ana wannan dahuwar ne saboda baki. To shi baƙon waye ce ya zo ta'aziyya? Ba iya yin ta waya. Kun ga wannan duk dora mutane wahala ne ba. An fahimta cewa dole sai mutum ya yi balaguro ya zo don yi ta'aziyya. Duk dora mutane wahala ne. Duk da waɗansu daga cikin malaman sunna suna cewa ba laifi ka yi balaguro ka zo ka yi ta'aziyya. Waɗansu malamai suna ganin ba laifi. To amma kana ɗora mutane abin da ba su yi. To kaga in baƙin ne baƙo ya zo dole ka tarbi baƙonka. To sauran mutanen unguwar da ke zama suna cin abincin su ma duk baƙi ne. Kaga wannan da ya kamata